Daga Anas dan Malik, Allah maɗaukin sarki ya ƙara yarda da shi, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, man qala, ya'ani idza kharaja min baiti, duk wanda ya ce, yana nufin in zai fita daga gida ne, ma'ana duk wanda ya ce sadda zai fita gidan shi, ya ce mi bismillahi tawakkaltu ala Allah, da sunan Allah na dogara da Allah, na dogara ga Allah, wala haula, babu dibara, wala quwwata, ba wani ƙarfi, illa billah, sai ga Allah. Kaji ko? Yuqalu la, za a ce mishi, za a ce mai hudita, an shiryar da kai, wa kufita, an isar maka, wa wuqita, an tsare ka. Can kalmomi uku ko, nan ma ga ukun irinsu. Bismillah tawakkaltu ala Allah, wala haula wala quwwata illa billah. Sannan nan hudita wa kufita wa wuqita. Ka gani? Mutum na faɗin wannan abin da za a gaya mai kenan. Wata naha anhu shaitan, shaitan zai tafi ya bashi wuri. Iblis shikenan, da ka fito gida da wannan addu'a zai kauce baka. Ya san baya da rabo gare ka. Baban Dauda ya ruwaito shi da Tirmidhi da Imamun Nasa'i da wasunsu daga cikin malaman abin nan, daga cikin malaman hadisi. To bayan shi, wa qala Tirmidhi, Imamu Tirmidhi ya ce hadisun hasanun, hadisin mai kyau ne. Zada Abu Dawud, shi Abu Dawuda an samu ƙari a ruwayar shi. Fa yaqulu, ya'ani ash-shaytan, sai ya ce, yana nufin Iblis. Bayan duk wancan, Iblis da kai ne shi kuma zai ce wancan hudita wa kufita wa wuqita, mala'ika shi zai gaya ma haka ne, amma ba ka ji. To sannan bayan ka faɗi wannan, shi ko Iblis ya tafi ya baka wuri, to zai faɗa wa zai faɗa ma li shaytanin akhar. Ya ƙulu ya ani ash-shaytana li shaytanin akhar. Iblis zai ce ma wani shaiɗani cikin shaiɗanun aljannu, sai ce ne kaifa laka bi rajulin qad hudiya wa kufiya wa wuqiya. In ya ga wani shaiɗani zai bi ka, sai shi Iblis ya ce mai kaifa laka bi rajulin qad hudiya, ya za ka yi da mutumin da an riga an shiryar da shi, wa kufiya kuma an isan mai, wa wuqiya kuma an tsare shi, ya za ka yi da shi? Allah ya riga ya shiryar da shi, ya isan mai, ya tsare shi, ya za ka yi? Sai su baka wuri, sai al'amari ya zama da ya kamata. To ina sanin wanga abun ma aiki, mutum ma ya san ga wani zikiri na fita gida, to wani abu ne daban shi kuma, saboda babu lokacin karatun addini, babu lokacin sauraren karatu, babu lokacin tambaya. Wa'anda sun ka sani ma waƙa aiki da wannan, shi ma wani aiki ne, ya sani, ya karanta, ya karanta, amma ba ruwa ne. Wani ma yana hita gida yana waya, wani ma yana hita gida yana biyan wata waƙa da yake saurare a wayar shi, yana biyan wata waƙa da yake saurare cikin mota ta. Wani ma da gudu yake fita gida ne, kamar wanda an ka duro cikin gidan shi. Ka gani? Abu mai sauƙi mai amfani, sai mutum ya koma yana bi da waya a bashi tsaro, a bashi layu da daga da karhuna, wai ya sa ga kugu ne in zai fita gida ya daura don kaza. Kai ga abu zai sauƙi. Iblis ma ya faɗa ma shaiɗanin aljani ya ce yana to bale wani dan adam da shine ya gani. Su iyayen mu mata ba ma magana su da Allah ya sauwaka. Wannan shine kaga hadisin mu shi ma na da alaka ta ɓangaren me? Tawakkuli, dogaro ga Allah. Bismillah tawakkaltu ala Allah shine, ba wajen yaƙini ba. To bayan shi shi ma mun fa'idantu ga addu'a ta biyu daga cikin addu'o'in fita daga gida. Ga ta ɗaya can mun ji sama, ga wannan ta biyu. Nau'uka ne daban-daban, ba a cewa ka haɗa su duk lokaci guda, ka yi ta sama, ka yi ta ƙasa, ka ƙaro da kaza, ka ƙaro da kaza. A'a, guda ake yi, amma sai ka rinka cancanzawa don kakka manta. Wata rana ka yi wannan, kana nan kana wani lokaci sai ka canza. Haka ake yi. Allah ya dacar da mu. To kaga bayan mun ji inda hadisi yake da alaka da babi, shine wajen dogaro ga Allah, da kuma gashi mun gano ga mun samu wata addu'a daga cikin addu'o'in fita gida. Sannan fa'ida ta biyu, gashi mun ji idan mutum ya karanta wannan addu'ar, to Allah zai sa mala'ika ya bashi wannan amsar.
Ya karɓa mai da wannan magana, illa mutum ba ya ji. Fa'ida ta gaba, Iblis zai kauce, zai baka wuri. Kamar yadda in ka dawo za ka shiga gida, ka yi addu'ar shiga gida, ka yi sallama. Shaiɗanun nan da abbiye da kai sadda ka fita ba su samu nasara ba, suna nan biye, to wurin dawowa ma za su dawo. Da zarar ka zo shiga gida kuma ka yi zikirin shiga gida, ka yi sallama, shikenan Iblis zai gaya musu. Ya ce to wannan fa ba ku da daɗa abin nan, ba ku da wurin kwana cikin wannan gida, ba mu da inda za mu kwanta mu kwana gidan nan. In ka zo wurin cin abinci, an kawo abinci, ka ce bismillah, sai ce to ba mu da abinci. Da ne ya su ɗaya a bika a shigo a ci abinci a tafiya. Ce to ba mu da wurin kwana nan kusa ne, gidan gaba mu kwana yau tare da wani ciki. Za a ci abinci, bismillah, ce to babu rabo kuma cin abincin ci. Shikenan saura mi wurin kuma kusantar iyalinka. In sun samu dama za ku rinka jima'i da kai da iyalinka tare. Lokaci kaga an fama ɗa kai ta tunani in kai yi nan yaro yayi nan. Malam, ruwa biyu ne, ruwa biyu ne. Ka kusanci iyalinka ne da shaidanu, ba kamar sun addu'a jima'i ba kai. To in ka zo kuma wurin kusantar iyali ka yi addu'a bismillah Allahumma jannibna wa jannibi, nan ma shikenan da Iblis da sauran shaidanan jinnu an kare, sai su bar gidanka gaba ɗaya. Sun san daman ba su kwana, jira suke yi su samu rabo ga abinci da jima'i. To nan babu, shikenan sai su haɗa da su tafi su. Wake wannan shine aiki, saboda hankalin mutane baya mana inda hankalinmu yake daban. Allah ya tsare mu ya sauwaka. Kamar an mai da wuta ko a canza layi saboda mu yi saving in kuma za mu bar shi da tunda mun gangaro kar su ɗauke hadisi guda rage mana ko eh mu bari to in mun ida sai.